Wallahi tun a sallah ne ban samu na tauna komai ba. Shi yasa za ka saci kajinmu da auren su ba ta zurai ba. Zancen nan kawai a bar shi a nan, ba sai kun faɗa wa kowa ba. Ku ɗauka jin ku ku yafe mun, ba zan sake waiwayowa ba. Da Allah a ɓoye labarin kar ya koma gurin budurwata.
Supramundane power always stands questionable.
Kin kare gudun naki? To yau zan kashe ki kamar yadda na kashe Faruk.
Za mu ɗauki yarinyar nan mu baka, amma kuma gaskiya inda za mu bi doka ne, kamata ya prison za mu kai. Sai lokacin da muka gama bincike, domin kes na kisa ya wuce duk yanda ake tsammani.
To mana ita fa yau sai mun ɗaukar sa a gidan nan fa. To mana ita a gidan nan kuma mu cinna gidan nan wuta.
A fito mana ita mu ba muka ji da wannan abun ba ya.
Ko ni a matsayina na mai anguwa ba isa in ɗau doka a hannuna ba.
Liberty Entertainment Nigeria Limited is back with another intriguing and heartwarming series titled
A Mafarki.
The gentle young man is totally victimized by an extraterrestrial love of a beautiful lady. How and where is she to be found?
A Mafarki.
Yar Islam, zahirinki nake son gani ba baɗininki. A kanki ba irin sunan da ba a kira ni ba, an kira ni zautacce, mahaukaci. Kuma ta ce a gaishe ki.
La hawla wala quwwata illa billahi.
Islam, the central character, faces the threat of life by an unknown young man. But why?
Kina da ki abin da kike so. Islam ko?
Find out in
A Mafarki.
A series of mysterious deaths occurred. Unveil the mystical saga, love, mysticism, and conflict, all in
A Mafarki.
Jamila, wannan aure da za a yi ba da suna ba ne. Sawun giwa ne ya taka na raƙumi, Jamila.
Dakata malam. Ba ni da lokacin jin wannan rubbish ɗin. Ku je ku yi auren ku. Allah haɗa kowa da rabansa. Idan ka shirya tafiya, ga ƙofa.
A film produced by MMDCU and directed by Ibrahim Okafo Hansi. Don't afford to miss it as it hits your screen.
Maganan ku sai dai ku riƙa jingina wa kaddara, wannan kaddaran dai ku kuka janyo ta da kanku.
Coming soon.